Da girmamawa.
Haka yake.
Jam'iyyar Matan Arewa ne na san an faro ta a Kaduna zamanin babanmu marigayi Premier Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Lokacin ma muna makaranta aka ce aka tattara matan ministoci da matan gwamna da matansa aka da matan sakatarori, aka yi dai Jam'iyyar Matan Arewa. Ban joining Jam'iyyar Matan Arewa sai yadda nake gaya musu daga farko, bayan mun dawo daga kudu, bayan an gama yaƙi, civil war. That was 1971. Da na zo sai ƙawayena suka ce to in zo in yi joining Jam'iyyar Matan Arewa. Muka zo ne muka yi joining. Actually lokacin aka buɗe ta. Da na tuna an je an taru kuma aka tara kuɗi. Kuma aka kira marigayi shi ma Ɗan Maraya. Ya zo yi mana waƙa a gurin. Haka dai it was nice, it was fun. Kuma dai daga nan aka zo aka fara zancen a gina wannan gidan marayu na Kaduna. Kuma daga baya aka zo aka yi zaɓe, ni ma aka zaɓe ni as treasurer ɗin Jam'iyyar Matan Arewa. That was 1972 so haka dai. Ban dai daɗe ba kuma sosai sai muka koma da yake aikin soja, aka kai mu Port Harcourt. To daga nan kuma ban sake koma Jam'iyyar Matan Arewa don yawanci kullum muna kudu. Kuma babu Jam'iyyar Matan Arewa a can. Da na zo kuma gaskiya Jam'iyyar Matan Arewa ta yi ɗan sanyi. Lokacin da muke Villa ma na yi ta ƙoƙari dai a tado ta yadda ya kamata. To amma dai bai yiwu ba, ba wai ba ta nan ba, is there, amma kuma an kasa yin zaɓe a lokacin. Yanzu dai I'm sure sun yi zaɓe kwanan baya, na ji sun ɗan yi ɗan motsi kaɗan. Sun ga aiko min takarda, amma ina ko it was late or something ne. Ban samu na yi attending wancan ɗin ba. Kuma ga na Kano branch. Kuma da alhamdulillah duk kowane mutane ko al'umma yana da kyau a dinga haɗin kai, ana taimakon juna, ana ga menene al'umma ke buƙata, ko matan ko matasan ko yaran, a ga me ake buƙata, kuma al'umma su dinga haɗin kai suna kawo shawarwari ko suna kawo taimako, a dinga taimakon mutanen da ke gurin. Don ba haka ba al'umma ba za ta girma ba, ba za ta ci gaba ba. To a cikin wannan hali kuma akwai harkoki na ilimi wanda Arewa, ba zan ce da har yanzu muna baya ba, amma dai da gaskiya muna baya kaɗan. Don gaskiya mu ma a kanmu aka fara secondary school ɗin 'yan mata a nan Kano, aka yi Dala. Apart from private school to mission schools irin su St. Louis. To amma kaga other parts of the north sun daɗe suna da nasu makarantu. To after that kuma mu Arewa gaskiya yawancin mu ana fitar da 'yan mata a musu aure a lokacin. Kuma na tabbata har yanzu ma ana dai ɗan yi. Kuma yanzu kuma da ake karatun da yawa kuma ko me yasa kuma sai ake samun rabuwan aure kuma. Kuma shi ma yanzu wani matsala ne. Sai kuma matsalar shaye-shaye da kika faɗa, wanda a zamaninmu gaskiya ba a sani ba. Amma yanzu an zo an shiga wani irin rayuwa ta shaye-shaye. To sai mu yi bincike mu ga wa ya kawo wannan shaye-shayen Arewa. Ko me yasa matan, especially matan da kowa da kowa ma dai ake wannan shaye-shayen. Kuma a duba wannan matsalan sannan a magance matsalan saboda ta zama cuta. In kuma aka gane cuta, za a gano maganinta. To that is most important. A ga to me yasa ake wannan shaye-shaye. Wayewan kai ne ake gani, kamar wani yayi ne za a ɗaura wani, ga ku nan duka kun ɗaura wannan yayi, to ni ma sai na ɗaura tunda ni ma na ce ina nawa.
Allahu
Something like that. To this is life. Balle a matasa suna kwaikwayo, za a ce su ma sai sun yi kaza, sun yi kaza su. To amma kuma wannan ba kwaikwayon ɗabi'a ce mai amfani ba, kuma tana mai da kowa baya, ba ci gaba. To duk abin da za a yi dai za mu yi iyakacin ƙoƙari mu ga daga nan yadda za mu taka na gaba. Ni a nawa A nawa ƙoƙarin da na yi ƙoƙare-ƙoƙare akan irin wa'annan, amma yawanci a cikin barikin soja ne. To amma barikin soja su ma mutane ne, al'umma ne, irinmu ne muka shiga cikin aka auri sojojin, ko as officers ko as sojoji, kuma dukan mu 'yan ƙasa ne. Mun yi dai ƙoƙari wajen gaskiya shaye-shaye. Kuma at that time akwai wani mutum, wani Bayarabe, wani matashi. To shi ma da ya ce ya fara shaye-shaye, amma Allah ya sa ya zo ya daina. Akan kira shi je lecture ya faɗi illan, dan shi he was a victim da can ya yi, kuma yanzu ya daina. So ya san menene kafin ya yi, kuma yadda ya fara, ko yanzu da ya daina. So yana koyar da jama'a illar wannan abu, kaza kaza kaza. Na tuna yakan ce in ka sha, abu ne wanda zai ɗauke ka ya kai ka sama, sai ka ji kaman ai wani daɗi kake ji ko wani rayuwa ce, amma can sai ya sako ka. It takes you higher, then drops you down. Kuma in ka je can sama ka kubto, ai me za ka yi kuma? Sai dai ka kakkarye, ka ji ciwo.